Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai ina gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zama da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na sami shi sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka. Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Dakata mun malam. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida. Saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya?
Aba.
Me yasa kike cin mutuncinsa haka?
Ke, dakata, ba ni da mutunci. Dukan ku ina da ciki ku ji nake kamar in kashe ku yanzu.
Ina da alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki fita. Fita. Munafiki. Ko kuma kika ce mun mene? Kika ce mun mene? Eh na? Kika ce mun mene?
Hajiya ce, ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan kin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har zuwa magana nan da nake miki, ban ga wata 'ya mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani. Na ga an cizge ni a cikin zuciyarka. Tunda Hajiya ta je ta auro maka wannan matsiyaciya.
Akan me za a zo a jijjige jijiyoyin da suka haɗe suka zama 'yan biyu suka haɗe ma juna? Akan me farin ciki da jin daɗi da annashuwa da iwan za a tsakaninmu shekaru masu yawa ake neman a tarwatsa shi? Akan me za a zo a raba mana farin cikinmu da so da ƙauna? Ni ke nake so a zuciyata. Kuma sun san da haka, duk wani mahaluki da isan ni ya san cewa ke ke ce tawa, ni ni ne naki. Akan me za a nemi a kawo mana wani kutse a ciki?
Ba ga shi to ka auro ta ba?
Wai baki lura da wani abu ba?
Me kenan?
Kullum a makare nake zuwa ɗakinta, kuma asuba fari nake fitowa. Ke baki tambayi dalili ba?
Ina zan tambaya, ango.
Ai warin ƙashi take yi. Warin ƙashi ne da ita.
Warin ƙashi?
Wallahi warin ƙashi ne da ita. Ai ni kaɗai ni na san abin da nake shaƙa in na shiga. Wallahi.
Aye! Hajiya an tafka babban asara.
Asara ko ba ɗaya ba. Ni lafiya ta ma yanzu nake ji. To kullum fa ciki na a kumburi, banda aiki sai fidda iska.
Ka je asibiti don ba za ka zo ka goga min ba, Allah ya gani.
Ina cikin takaici. Ho! Yanzu me abin yi?
Bai ba fita za ka yi ba ne?
Fita nan.
To, mu je in raka ka.
Allah.
Allah.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na sa.
Mu za mu fita nema, Habiba.
To, Allah ya bada sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, ya ba wa iya da ransa. Koma daga ciki.
Mijin taka ba.
A'a, ai ba sai na wahalar da ke ba. Ki koma ciki, so nake daga shigarki.
Ba ka da dama, to sai ka dawo.
To, a bar ɗaukata sai ya dawo.
Baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne tarbiyar 'ya'yanka.
Sa'adatu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka. Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan ba ta san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunaninta ba a sallame ki ba. Ba ta san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki ƙara. Ni yanzu akwai wadda ta kwanta min a rai kamar ki? Babu ita ɗuma. Haka fa take fama ba. Ba ki ga tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni ba rayuwata ba a haka ne. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashanci da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan ni ma kake zagi na? To bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam, ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku ba tsoron ku nake ji ba da in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya wa juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya ina ɓata lokaci na kuna sa in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba? Kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya tare mun hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ka ko kuwa yaya? Ni ba da mutunci fa. Ban da mutunci. Ka kuma gani nan. Ku dinga zagi ba ku dinga mai da ni ba haka. Kina da ta. Kika ci amana ta.
Hajiya. Yawwa. Ga shi kun kwaso rana kuma an hana ki shan ruwan sanyi.
Amma dai ai lokacin sanyi aka ce, amma banda lokacin zafi ko?
A ki bar.
Ko kin ga an rubuta ne?
A'a. Ba sai da kawo miki. Hajiya. Ba ki ga Hajiya ba ne?
Aw, na zan dutse ne, na ji na ga kafa ya sha bakin lalle.
Mahaifiyar ta wace dutse? Lalle ba ki da mutunci.
A'a, ƴan nan bara da miƙe ne ki matsayin na ko?
To in an ga tsayin naki sai me?
Eh. Kun san fa ina da ciwon kubiyin nan.
To ai yake haife mu yanzu ko?
Mun mutunci. Kika zagaya, kika aura mata mijina ta zo ta zauna da ni ko? Aminiya ta ke kuma maman Aminiya. Ko kunya yanzu ke ba kya ji tsoron Allah ta'ala?
Ke da Allah dakata. Idan baki yarinyar zamani ce, ni ma nan da ke ganin tsohuwar zamani ce. Billahi allazi zan yi maganin ki. Saboda kawai kana ta amanar ki sai a fasa aiwatar da abin da Allah da manzansa suka ce?
Kin ga mama, ƙyale ta, ba da ita zaki ba da ni zaki, ni ce daidai ke.
To, ikon Allah. Haka ce an hana ki shan ruwan sanyi a asibiti ko? Sarki ba pneumonia ko? To bara
Da kawo da kawo ba mutunci ne.
Sa'idu.
Mama.
Marisu?
Marisu.
Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sa'idu. Haba Sa'idu. Haba Sa'idu. Me yasa za ku dinga yin irin wannan abu ne? Ku dinga abu kamar wani wasan yara. Fi sabilillahi yanzu yaushe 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 Hamisu yayi auren nan? Aka zo kuma aka sake rakito wani kuma wani zancen aure. Ni ina ce ai tarayya ku da shi za ka tsaya ka kula da shi, ka ba shi shawara ta gari, inda kaga zai kauce ka dawo da shi hanya, inda kaga zai abin da ba daidai ba ka nuna masa a'a, nan haka zaka bi shine daidai. Ni na ɗauka haka za ka yi masa tarayyar taku. Ashe kuma tarayya ce kawai duk abin da ya ce yana so ka san shi yadda ka san wani wanda bai san gabo ne shi kawai duk abin da ya gani ya ce yana so, yadda ka san yaro kankani haka sai ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Kai kana ina ka fi shi kamar lissafi da tunani. Ai da sai ka sa shi a hanya.
Mama dai da farko ne ki yi haƙuri. Sannan kuma rayuwata da Hamisu, ko kuma in ce zamantakewa ta, kin sani tun muna ƙanana muke tare. Sannan kuma bayan mun girma duk wani abu da na ga cewar zai yi ba daidai ba, in Allah ya yarda ina ƙoƙarin na ɗora shi akan hanya. To amma wannan al'amari ne na aure, kuma kin san al'amari na aure al'amari ne na Allah. Muƙaddari ne, in ya zo bayan da za a yi sai ya faru. To shi ne da yanzu dai haka abubuwa sun riga sun yi nisa, an ana ƙoƙarin a yi al'amarin nan na biki.
Ai na san dama muƙaddari ne, na san komai kaddara ce daga Allah, abin da Allah ya kawo shi ba wanda ya isa ya hana shi. Amma dai ai ya kamata a duba ne. Kuma addu'a kan dama ai kullum a cikin addu'a muke. Kullum a cikin addu'a muke.
Yanayin yadda muke tare da shi ba yadda za ya nemi wani abu a gurina in dai ina da hali in hana shi.
Kwarai kuwa.
To yarinyar nan shine ya ganta ya ce yana son ta, ni kuma bayan da zan yi na iya hana shi.
Ya ba za ka hana shi ba mana, ai ta gida ce, ina za ka hana shi kuwa? Ba za ka iya hana shi ba.
Amma dai kawai dai addu'a za a ci gaba da yi mana.
Ana ta yi, ana ta yi, ana yi.
Insha Allah. To madalla, na barki lafiya.
To.
To sai an jima.